To fa, a halin yanzu sabon rikici ne balle tsakanin 'yan Najeriya da 'yan South Africa. 'Yan Najeriya suna zaman zaman su, 'yan South Africa suka tsokano su. Sun manta da cewa 'yan Najeriya sun fi su yawa kuma sun fi su iya shege, aiko sun yi maganin su. Bara ku je da abin ya kasance. Cikin daren jiya kawai saboda tsafar tsokana suka fara posting a Twitter suna cewa za mu yi stressing ɗin 'yan Najeriya. Suna zaune daga South Africa sai su yi order ɗin Bolt a Najeriya. Sun san ai Uber da Bolt masu taxi ɗin da su hau ƙofar gida su ɗauke ka. Idan masu Bolt suka zo za su ɗauke sai su cancel shi, kuma mai Bolt ya sha wahala ya ƙona man shi sai ya koma. Ana ta faman posting da nufin suna wahalar da mutane. A lokacin sai 'yan Najeriya suka fara musu wa'azi da cewa bai dace ba abin da kuke yi, mutane ga wahalar man fetur, ga tsadan man fetur a Najeriya, ku kira mutum kawai saboda tsokana ko kuma ya sai ya zo cancel. Ku suka ce an yi din ga sunan kun takura mana kasan bla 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 bla. To bara ku ga yadda 'yan Najeriya suka yi da su. Da 'yan Najeriya suka far musu suka fara yin oda din Bolt, sai da Bolt ta kare amma Johannesburg baki ɗaya. Nan kamar su gani 'yan Najeriya ne suke tara wayoyi daban-daban kawai su dinga kiran masu Bolt a South Africa suna bata musu lokaci. Nan kamar su gani motocin Bolt ne 'yan Najeriya suka kira a street ɗaya sun haura guda 40. Idan ka duba ta application ɗin Bolt kuwa, duka Bolt suna biyu saboda 'yan Najeriya sai kiran suke suna bata musu lokaci suna cikin wahalar da su. Nan kuma gani cinkoson 'yan Bolt ɗin da aka kira ne. Idan ka duba Twitter abin da ke tana za ga suna sa "Bolt for Bolt Johannesburg" kamar da kuke gani. Haka ta news 'yan Najeriya kamar gani suka takura 'yan South Africa yau baki ɗaya. A ƙarshe da suka ji uwar wuya sai 'yan South Africa da kansu suka yi ƙara kamfanin Bolt a South Africa. A cancel intercountry order. South Africa yanzu ba su da wata matsala kamar 'yan Najeriya. Suka ce wannan yarinyar ba ta fito takara ba saboda mahaifinta ɗan Najeriya ne, kuma 'yan Najeriya suka kira suka ce ta zo ta yi takara a Najeriya. Nan ma still suke jin haushi, kamata ya wai a batta. Yanzu dai a social media za ka yi tsokana kowa ka zauna lafiya, amma kada ka tsokano 'yan Najeriya. Najeriya drama kenan, to Allah ya sa mu dace.